Fasiki ne kashi na huɗu. Daskarewa ta yi a tsaye, ganin mai motar ne tsaye a gabanta, shi ma wani abu ne mai ƙarfin gaske yake ji a jikinsa yadda ya ganta a tsaye a gaban shi. Ga cinyoyinta duk a waje, komai nata ya bayyana. Da ƙyar ya iya saita kanshi ya ce "Hi", yana miƙa mata hannu alamun su gaisa. Ba tare da tunanin komai ba ta miƙa masa nata hannun, ta amsa da "Hi". Sun jima a haka kamin ta zame hannunta ta ɗan sosa kai ta ce, "Ina zuwa." Ta juya ciki. Bayan ta ya bi da kallo, kafafunsa na barazanar kasa ɗaukarsa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "God bless Africa." Da sauri Zara ta ƙarasa gurin Jidda da ke zaman jiranta ta dawo. Ta ji kowaye. "Bestie, mai motar nan ne ya zo," ta faɗi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi da ke nuna zallar farin cikin da take ciki. Jidda ita ma farin ciki ne ya lulluɓe zuciyarta, ta ce, "Bestie, maza ki ɗauko masa key ɗinsa ki kai masa, amma please a sako hijabi," ta faɗi tana dariya. Zara bata ce komai ba, ta wuce ɗakin ta, ta sako hijabi dogo har ƙasa, sannan ta ɗauko key ɗin ta zo ta wuce inda ta baro shi. Tsaye yake har yanzu, ta ƙarasa a gaban shi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta miƙa masa key ɗin ta ce, "Ga key ɗinka, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Maimakon ya ansa key ɗin, hannunta ya riƙe a nashi, ya kafe ta da shanyayyen idanunsa ya ce, "Ba za ki tambayi me ya hana ni zuwa ba, ba za ki tambayi ya aka yi na gane gidanku ba ma, ba ma wannan ba, nufinki haka za mu rabu ko sunana baki sani ba?" Ya jera mata tambayoyi yana kallon cikin idanta. Murmushi ta yi ƙasa da kai ta ce, "Sorry, wallahi murnar ganin ka ce ta sa na mance in tambaya. Kin yi murna da ganina, me yasa hakan?" Ya tambayar yana wasa da yatsun hannunta. "Motar ce na ƙosa in rabu da ita wallahi, tunda aro aka ba mu shi yasa har cigiyarka muke ta yi," ta faɗi tana kallon fuskar shi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Gashi ni kuma kullum sai na ga giftawar ku, na ga dawowar ku, saboda kusa nake da ku," ya faɗi yana dariya. Ƙwace hannunta ta yi ta ɗan langaɗa kai a gefe ta ce, "Amma baka kyauta mana ba, muna ta wahalar neman ka, ashe kana kusa da mu. Sorry princess, ba da niyya ne ba," ya faɗi yana riƙe kunnen shi. Shiru ce ta biyo baya na ɗan mintuna sannan ya kawar da shirin da cewa, "Zara, son ki nake, ba zan iya hana zuciyata faɗa miki saƙonta ba. Tunda na fara ganin ki naji ina son ki. A da ganin yadda kike dressing yasa na yi zaton you belong to street, amma ta hanyar sa ido na akan shige da ficen ku yasa na gane ba haka ba ne. Dan Allah ki karɓi soyayya ta," ya faɗi a mararrece kamar zai yi kuka. Shiru Zara ta tana juya maganar aranta, dan ta kowace siga Haidar namiji ne na nuna wa ƙawa, amma ba za ta ba da kai da wuri ba. Ɗagowa ta yi ta dube shi ta ce, "Na gode da jin haka daga gare ka, sai dai ka yi haƙuri ka bani lokaci, zan yi tunani a kai." Shiru yayi bai ce komai ba. Ya zuba hannayensa a cikin aljihun wandon shi, ya juya zai bar gurin. Can kuma sai ya dawo ya miƙa mata complimentary card ɗin shi. Ya ce a sanyaye, "Ki faɗa min da wuri please, ko da kuwa amsar taki a'a ce." Amsa tai ta miƙa masa key ɗin motar shi, inda ya dakatar da ita da cewa, "Bana ba da aron duk wani abu da nake son yin amfani da shi, wannan motar kyauta ce daga gare ni." Bai jira amsar ta ba ya juya ya bar gurin. Baki buɗe take bin shi da kallo har ta ga gidan da ya shige. Jiki a sanyaye ta juya ta shiga gida, inda ta je ta faɗa wa Jidda duk yadda suka yi. "Zara, a haka dai ban ga wata matsala ba, amma you have to be very careful with Abuja boys. Don wallahi they are flesh heart breaker breakfast services," cewar Jidda. "Anyway, I will think about Jiddona, but the guy don't enter my eyes," ta faɗi tana dariya. Duka Jidda ta kai mata tana faɗin, "That is how they are, ki zama wise dai." Duka kwashewa da dariya suka yi. Wasa-wasa Zara sai da ta kwashe wata guda tana gara shi kamin ta karɓi soyayyarsa. Haidar ji yake kamar an mishi albishir da gidan aljanna. Tuni labarin shi ya isa kunnen Mami, inda ta ƙara ja mata kunne kan ta kama kanta ta kuma kula. Jidda ma kullum tana ƙara nusashe ta bin dokokin Allah, tunda ta fahimci Zara ta mutu akan Haidar ɗin.
Aliyu Hadi Jama'a shine sunansa, amma ana kiran shi da Haidar. Lauya ne mai zaman kansa a mazaunin garin Abuja, amma asalinsa ɗan jihar Kano ne. Iyayensa da sauran ƙannansa guda uku, biyu mata, namiji ɗaya, duk suna Kano, sai matarsa da ‘yarsa guda ɗaya da ke can Kanon. Dan iyayen shi sun hana shi tahowa da iyalin shi Abuja. Suna ganin ba zai dinga zuwa gida da wuri ba, ba shi da yadda zai yi, haka yake baro Nafisa a gidan da baby Nihal ba dan yana so ba. Iyayen shi ba masu ƙarfi ba ne, ya samu scholarship ne ya tafi ƙasar Denmark ya yi karatu, bayan dawowar shi ya fara aiki da San. Wannan kenan. Baby, Haidar ya kira sunan Zara da ke zaune a kan cinyar shi tana zuba masa shagwaɓa don soyayya suke tamkar aure, su hug da kiss a goshi duka is allowed. "Na'am baby," ta faɗi tana wasa da gashin gemunsa. Kashe ta da ido yayi, kallon da ya san in ya mata tana kasa kuzari, ya ce, "Baby, why don't you like having sex with me?" Zumbur ta miƙe ta sauka a jikin shi, jikinta na rawa ta ce, "Babu kyau ne baby." "Yanzu nufin kike virgin ce with all this body body?" Ya jefa mata tambayar yana son gano gaskiyarta ta ƙwayar idonta. Bakinta har rawa yake ta ce, "Wallahi ban taɓa sanin wani namiji ba a rayuwata. Ko baka yarda da ni bane?" Ta faɗi hawaye na biyo idonta. "Oh sorry baby, calm down. Ba nufi na ba kenan ba, kawai na tambaya ne," ya faɗi yana rungumota a jikin shi yana rarrashinta. "Trust me baby, in har akwai namijin da ya cancanci haka a gurina to kai ne, tunda kaga ba a baka ba, that is means ba a bawa kowa ba," ta faɗi tana ƙara cusa kanta a jikin shi. Sun jima yana rarrashin ta kamin ta shiru suka ci gaba da hirarsu. Yau Haidar yana da shari'a a High Court, don haka shiryawa yayi da wuri ya fice, don ko Diamond a waya yake faɗa mata ya wuce gurin aiki. Yana kashe wayar bai yi aune ba sai ji yayi yayi karo da wata motar icce, bai ƙara sanin inda yake ba. Asibiti aka nufa da shi, rai a hannun Allah. Tuni aka sanar da gun aikinsa, inda aka nemo iyayen shi aka sanar da su. Hankali tashe suka nufo Abuja har da matar shi. Zara ko duk ta shiga cikin damuwa don ta kira shi ba adadi amma ba ta samun shi. Ta rasa inda za ta je ta ji labari a kan shi. Gashi bai neme ta ba, wanda ta san baya mata haka. Ko abinci ba ta iya ci saboda tunani, dan Allah ya jarabce ta da son Haidar mara misaltuwa. Jidda kuwa kullum rarrashinta take yi, kullum sai sun je ƙofar gidan shi su ga ko ya dawo, amma ba wata alama. Yau gungun abokan Haidar suka nufo Abuja domin duba lafiyar shi, ciki har da Majid da Kamal, dan aminansu ne na kusa. Yanayin aiki ne yasa ba sa tare ko da yaushe sai dai waya. Sun shigo Abuja lafiya, don haka direct asibitin suka nufa, inda zuwansu ya daidai da farkawar shi daga doguwar suman da ya yi. Sun jajanta masa inda ya murna da ganin su sosai, ya ma rasa gun ajiye su don farin ciki. Sallah suka fita yi, Majid ya ɗauki excuse a gurin Kamal da cewa bari in je gurin Uncle Adam, junior brother mom ɗina ne. Zai bani saƙo na kai mata, yanzu zan dawo. Kamal ya gyara zamansa ya ce yana murmushi, "A dawo lafiya, dan ni dai a gajiye nake." Mota Majid ya faɗa ya tada ita ya nufi Benin don can ofis ɗin uncle ɗin yake. Ya yi murna da ganin shi inda ya yi masa faɗa game da zamansa ba aure. Ɗan ƙaramin akwati ya bashi. Ya ce ya kai wa mamansa tsarabar da ta ce ya yo mata ne daga UK. Bai jima ba ya baro gurin, yana driving cike da jin daɗin yanayin garin. Ya hange su za su tsallaka titi, sun fito daga wani shagon sai da snacks. Kayan jikinta da yadda mazaunanta ke juyawa in tana tafiya shi ya ba shi tabbacin ‘'yar hannu ce, don duk mace mai kamun kai ba za ta yi irin shigarta ba. Parking ya kusa da su yana tasbihi ga Ubangijin da ya halicce ta, don tun da yake yawon bariki bai taɓa haɗuwa da irin ta ba.
Da sauri ya fito daga motar ya sha gabansu. Jidda ce da Diamond sun ɗan fito rage damuwar da ke damun su. "Hi, Vadi," da faɗi lokacin da ya dafo kafaɗar Zara. A fusace ta waigo don ganin wanda ya taɓa ta. Majid ne a tsaye ya kafe ta da ido yana murmushi mai kashe zuciya.
Duk zafin da ta ɗauka sai da ta huce, don tsintar kanta ta yi da ce mishi, "Please malam, karka kuma taɓa ni." Murmushi ya ƙara matsawa kusa da ita, don Jidda tuni ta shige mota tun zuwan shi gurin, don haka bata san me suke cewa ba. Hannu ya sa ya shafi fuskarta ya ce, "Meye hakan? Kin kasa don mu kuma mun taya zaki wulaƙanta mu?" Ranta ya soma ɓaci, don haka ta ce a fusace, "Malam, ni ba 'yar iska ba ce, ka matsa min in wuce," ta faɗi tana nuna shi da hannu. "Au haba, a haka ne ba 'yar iska ba?" ya faɗi yana shafo dukkanin illahirin bayanta. Ai tun kan ya sauke hannu ta ɗauke shi da mari, sannan ta ce hawaye na biyo idanunta, "Wawa ɗan iska kawai, wanda bai san darajar mata ba. Ko ina iskanci, Allah ya tsare ni da haɗa jiki da ƙazami irin ka, dabba kawai." Ta juya za ta wuce, cikin zafin nama ya finciko ta ta faɗo a jikin shi, ya ce cikin kakkausar murya, "Ina mutunci yake a tattare da ke? Dube kifa, cikakkiyar 'yar tasha like you ce ke faɗin haka? Kin yi kuskure, dan da a garin nan nake da wallahi sai na tabbatar miki da kin yi kuskure. Duk da na san sauran wani ce, da sai na jagalgala ki."